A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu Muftahul Khair, wanda yake zuwa muku a tashar mai albarka Alwilaya TV, wanda muke tare da manyan baƙi, akwai Malama Zainab da Malama Hauwa. Wannan karan ma muna tare da su insha Allah. Malama Hauwa, muna miki barka da isuwa cikin wannan fili namu mai albarka.
Yawwa, barka da.
Malama Zainab, muna miki barka da shigowa cikin wannan fili namu mai albarka.
Yawwa, muna godiya.
To masu kallo, idan ba ku manta ba, muna dai tare da malaman namu a cikin shirin namu na Muftahul Khair, wanda suke mana bayani dangane da rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Malama, a wancan karan lokaci sai ya mana halin sakin ɗauko mana bayani dangane da ita wannan kissar zaman da ya gabata, kissar ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha dangane da cikin da ta ɗauka na Imam Hassan alaihi salam. Insha Allah za mu ci gaba daga.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Abul Qasim Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ala ahli baitihi tayyibin tahirin al-ma'sumin. Sallallahu alayki ya Fatima ya sayyidatu nisa'il alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To haka ne, mun faro magana, ko kuma in ce mun fara kawo misali dangane da abin da ya shafi wataran Sayyida Zahra salamullahi alaiha lokacin tana ɗauke da junan Imam Hussein alaihi salam, wanda muna dai kawo irin abubuwa da suka faru da Sayyida a rayuwarta, kuma muna ga irin haƙurin da ta yi da kuma irin yadda ta yi mu'amala da Ubangijinta a dangane da wannan yanayi da ta shiga a rayuwarta ɗin. To Sayyida irin wato kamar yadda in ce mana, wata rana lokacin tana da junan Imam Hussein alaihi salam, sai ya zama manzon rahama salawatullahi alaihi yake ba ta labari, yake ce da ita a mala'ika Jibra'il ya kawo labarai, wato labarurruka ba ɗaya ba kenan, ya kawo bayanai dangane da abin da take ɗauke da shi. To ɗaya daga cikin labarin, daga labarurrukan kenan da mala'ika ya kawo dangane da wannan jaririn da take ɗauke da shi, shine sai yake ce mata wannan abin da kike ɗauke da shi, wanda yake daga gare shi ne imamai ma'asumai, ko kuma in ce mutane guda tara da su zo daga nasalinsa, wanda su ne za su ci gaba da annabta. Yawwa, daga tsatsansa za su zo, kuma su ne za su ci gaba da raya addinin Allah da shiryar da al'umma har kiyama ta tsaya. To wannan wato in muka duba wannan jumla ɗin da manzon rahama salawatullahi alaihi ya ishara gare ta, kaman yana nuna muƙami da matsayi da girman wannan jaririn da take ɗauke da shi. To duk da wannan, me zai faru da shi? Menene labari ɗin? Manzo kafin ya kawo labari ɗin ya kawo mata wannan bayani ɗin ne a farko. To wannan wanda haka yake, wato duk wannan gwagwarmayar da muke, duk wannan wahalar da muke sha yanzu, duk wannan abin, wato abin haƙurin da muke da juriya domin isa ga abin da wani hadafi da muke so mu isa gare shi, wato raya addinin Allah, wanda ko mu bayan ranmu ga wanda zai ci gaba da wannan aiki ɗin, to ga abin da zai samu wannan jariri ɗin. Shine yake ce mata bayan wannan shimfiɗa ɗin kenan, ya ce to za a shahadantar da shi a filin Karbala. To menene abin da in fara mana muƙaddima da shi in muka duba a nan, cewa ita 'ya mace lokacin da take ɗauke da juna, ko da a mujarradin wahalhalun da take sha ne, wannan yakan sanya ta ji tana son wannan abin da take ɗauke da shi, sannan tana matuƙar shauƙin ta gan shi ko a wannan duniya ɗin, da sauran dai abubuwa da mu mata muka sani. To yanzu tun kafin ta haife shi sai ya zama aka bata wannan labarin cewa yanzu ai gashi wannan ga musibar da zai gamu da ita. To mu duba mu gani, baya da an gaya mata muƙamin shi, sannan kuma aka gaya mata kuma ga zaluncin da zai gamu da shi. To a nan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, in muka duba dangane da wannan musiba mai girma wanda yake Mala'ika ya kawo labari tun ma kafin ya faru a nan gaba abin da zai faru.
Na'am. Tun ma kafin a haife shi.
Sannan mahaifinta Yawwa, ya zo ke bata labari.
Na'am.
To Sayyida yanzu yaya ta kasance? Wato me ta yi, wanne irin haƙuri ta nuna? Sayyida Zahra salamullahi alaiha lokacin da mahaifinta ya mata wannan bayani ɗin, amsar da ta ba mahaifinta sai ya zama ba ma kawai tana nuna haƙurinta ba ne. A'a, abu da yake nuna sama da haƙuri.
Na'am.
Menene sama da haƙuri? In muka duba a ayar Alƙur'ani, Allah Ta'ala da ya kawo mana ni'imomi da bawa in ya zama nagari, ranar kiyama zai gamu da ita a rayuwarsa ta bayan wannan duniya ɗin.
Na'am.
Ita ce aljanna ai da ni'imomin ciki ko?
Na'am, na'am.
To a wani gu sai Allah Ta'ala yake ce mana wa ridwanu minallahi akbar. Wato samun yardar Allah ita ce fiye da wannan gaba ɗaya wannan ni'imomi ɗin da aka ambata. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha sai ya zama ba ma ta nuna haƙurinta ba ne, ta nuna abin da ya fi haƙuri ne. Shine menene? Sai ta nuna yardarta da wannan musiba ɗin.
Na'am.
Wanda ya take cewa da mahaifinta, ta ce ya Rasulallah, ta ce qad raditu anillahi azza wa jalla. Shine amsar da ta bayar. Ta ce ya ma'aikin Allah, ni na yadda da duk abin da Allah Ta'ala ya hukunta.
Na'am.
To in muka duba menene wannan? A wani ƙaulin ma naƙalin cewa ya ta ce ya abata, ta ce sallamtu wa raditu wa tawakkaltu alallah. Cewa ya mahaifina, na sallama, wato na karɓa.
Na karɓa, na'am.
Mu kula, sallama ba fa na irin na tilasci ba, irin abu ba yadda za ka yi ka ce to na sallama. A'a. Sallamawa na yarda, wanda a ci gaba sai ma ta bayyana.
Na'am.
Ta ce na sallama, wato na karɓa, kuma na yadda da Allah da abin da Allah Ta'ala ya hukunta.
Ya hukunta. Na'am.
To kun ga a nan menene Sayyida Zahra take so ta nuna mana? Shine in muka duba kaman wannan maudu'i da muke magana a kai na haƙuri, za mu ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kowane ɓangare Tana da haƙuri.
Tana da haƙuri.
Sannan kowane abu da ta gamu da shi a rayuwa ta yi haƙuri. Ta yi abin da ma ya fi haƙuri ɗin kamar yadda na ce mana.
Wato inda wasu ne lokacin da aka musu wannan bayani za su damu su tashi cikin firgici da dai wasu abubuwa.
Sosai.
To malama, muna godiya, za mu miƙa ga ita malama Zainab, ita ma mu ji me take tafe da shi a cikin wannan fili na mai albarka.
Sosai.
Malama, ko kina da ƙarin bayani dangane da abin da ita malama ta faɗi?
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farja. To kamar dai yadda malama ta kwararo bayani, lallai ya kamata a ce da mu da masu kallon mu baki ɗaya mun tsaya tsayin daka, mun yi tawajjihi ko mun kula da wa'annan abubuwa da aka jero mana bayani dalla-dalla. Wani abun dama duk wanda aka ce mai yi haƙuri, kalmar da aka ce kalma ce mai girma.
Mai girma.
Eh, da zarar an ce ma mutum ka yi haƙuri, to lallai haka nan ba za a ce maka yi haƙuri ba. Akwai abin da ya biyo ba, akwai abin da ya faru kafin a ce ka yi haƙurin, shi yasa aka ce ka yi haƙurin. To idan kuma muka riga muka lura kamar yadda malama ta yi bayani, gaskiya haƙurin Sayyida haƙuri ne wanda yake babu kamar shi.
Ƙololuwa,
Yawwa, ƙololuwa haƙuri ne, ya kasance gaya haƙuri ne, kamar da suke cewa ba za ku iya zama irin mu ba, sai dai ku zama kamar mu.
Na'am.
Za ku iya zama misalin mu. Saboda wani abin za ki gani idan aka gaya wa mutum farar ɗaya zuciya tana iya bugawa.
Sosai.
To, amma su kuma fa ba haka bane ba. To, amma idan mutum ya kasance ya yi tamrini ake cewa, ya yi
Ya yi bita.
Yawwa.
Na'am.
A hankali a hankali, shi wani abin kana fara shi a hankali, kamar jalasoci na baya idan ban masu kallon ba su manta ba, malama ta ce yanzu ina son in yi sallar dare raka'a 12 a dare ɗaya, ba zan tashi ba in ce zan yi ta. Dole sai na bi mataki mataki, zan fara da raka'a biyu ne saboda in isa ga abin da nake so har zuwa. To abin da muke so in jara hankalinmu da ni da masu kallon mu baki ɗaya da mu da muke nan wurin shine yanzu ya kamata a ce wa'annan abubuwan da muka ji ba mujarradin kawai mun zo mun saurara mun ji bane ba kai yawwa eh.
An ji an ji an wuce gurin.
Kai ashe haka ta yi kai amma ta sha jihadi cikin rayuwarta. A'a, wannan yana kwaɗaitar da mu ne mu ma cewa mu miƙe, yawwa, mu farka daga dogon baccin da muke.
Mu farka, mu tashi.
Idan ba mu tafi dogon baccin ba, falillahi alhamdu, sai mu ƙara zage damtse, saboda mafi akasari shi aiki Na farko dai mutum ya ji ya aiki da shi, na farko shine abu mafi a'ala. Sannan kuma na farko aikin ba shi bane ba, shi ma abin da ya fi aiki wahala shine kuma yadda za ka yi control ɗin aikin a hannunka.
Yau, yadda za ka yi aikin da shi.
Bayan ka yi aikin an gaya maka kaji, yanzu na bi na yi aiki a to kuma yanzu wannan aikin da aka gaya min na bi na ji in yi control ɗin shi kai
To da yaya ka yi shi, da ikilasi ka yi shi?
Ba bayan istimrari, a'a, abin da yake nufi da control a nan wurin, kada mu aikata abin da zai rusa wannan aikin namu a nan. Ma'ana kenan yanzu na yi ƙoƙari na samu wannan abin da ƙyar da jibin goshi na tattala. Yanzu a ce yanzu na yi aiki misali na shekara guda, na ɗan tattara kuɗi na misali wasu maƙidaran kuɗi masu ɗan yawa. Yanzu lokaci guda sai in tafi shago in je in siyo kayayyakin ciye-ciye in zauna lokaci ɗaya in cinye su, alhali ina da wannan. In ba haka ba zai zama bi fa'ida, zai zama abin da bai da ma'ana, babu fa'ida a cikin shi. To ya zama aikin da na yi in kiyaye aiki na wanda zan same shi ranar alƙiyama, ko kuma a'a kada in zama na yi wannan, ko kuma daga magana ɗaya akan wani Yauwa, ka rusa daga
ka rushe aiki. saboda abubuwa da dama suna rushe ayyukan
abu ƙalilan ba mu tawajjihi sai kiga mun rusa ayyukan mu baki ɗaya, wanda har ranar lahira ɗan adam zai riƙa cewa ai ko na yi kaza na yi kaza, yanzu duk abin nan ya kai, kuma na je aikin hajji, na je Karbala, na yi kaza na yi kaza, wannan aikin kuma duk yana ina? Me yasa, me ya rushe maka wannan aikin?
Abu ɗaya.
Abu ɗaya. Na faɗi wata kalma akan wata wancan, ko kuma a na faɗa ma wata kalmar da ba ta so na faɗi akan ta. Wannan abin da kake gani ba komi bane ba, yana da matuƙar tasiri. To mu karkar bayani akan haƙuri shine baki ɗaya haƙuri, idan muka duba muka gani haƙurin Sayyida ta yi haƙuri ne kan abubuwa mabambanta, kan da'a ga Allah, kan ma'asiya, kan ita wannan ɗin ya za a ce biyayya, ita Ibada.
bayan ibada.
To idan muka riga muka duba shi a ƙarƙashin haƙurin, kamar da aka ce shi tushe ne na imani, a ƙarƙashin shi akwai shauƙi. Wannan shauƙin ne ya sanya ta aikata abin da ta aikata, shauƙi na Allah ta'ala da take da shi, da wannan yasa duk ta guji komai. Sannan akwai zuhudu, ta zama ba tana gudun duniya, wannan zuhudun da a ƙarƙashin haƙuri yake, matakan haƙuri ne. Ta zama tana da zuhudu, shi ya sanya ta zama ba ta da ta'alliki da duniya, ta nisanci duniya, shi yasa wannan abin ya faru. Ta kasance mai taraqqub, tana matuƙar tsoro, kamar a ce tsoro yanzu zaka ji, yanzu idan ina tsoron abu ai babu yanda za in aikata shi. To wannan tsoron na wannan na aikatawa, tsoro kuma da tunanin mutuwa, dan adam ba madawwamar shi ba nan bane ba kaɗai, akwai makoma. To akwai wannan abubuwan da Yawwa, ita ce da'imi.
ita ce da'imi.
Ta akwai kuma shafaƙa, shi kuma wannan shine yanzu ba wai aikata sabo, ba wai tsoro kaɗai ba, a'a, mutum yana nisantar ma aikata abin da zai kai shi ga wuta, zai aika yawwa ga wahala, yawwa. To waɗannan abubuwan kenan. To yanzu ya kamata a ce mu ma mu dage, mu zage damtse, mu yi ƙoƙari mu gyara. Yau ce ranar aiki, gobe ranar hisabi.
Sannan kuma yadda ita rayuwar take tafiya, yau kai ne, gobe ba kai bane, baka san lokacin da za a ɗauke rayuwarka ba.
yau ne kake da chance Yanzu ne kake da chance, kake da dama, ka yi ƙoƙari ka gyara don ka samu isa ga abin da kake buƙata nan duniya da lahira. Da fatan muna roƙon Allah ta'ala ya dafa mana, ya shiga al'amarinmu, ya sa mu kasance ɗaya daga cikin masu koyi da haƙurin ita Sayyida Zahra
salamullahi. To malama muna godiya. Malama Hauwa, kin ji bayanan ita Malama Zainab. To kuma ko kina da wani ƙarin bayani dangane da ita haƙurin Sayyida Zahra salamullahi alaiha? Idan kuma babu, za mu iya ɗorawa ga wata tambaya kan cewa yaya ta rayu da mahaifinta, ya rayuwarta ta kasance.
To ina ga dai dama me ake cewa, ana cewa shi ilimi kogi ne.
Na'am.
Sannan kuma saboda haka kenan mutum duk inda ya shiga sai dai ya bi iya abin da ya iya ya bar shi, ba zai iya kwasan shi duka ba.
Na'am.
Hakanan ta ɓangaren abin da ya shafi su ma'asumai alaihimussalam, akan ce abin da ya shafi falalolinsu ne, a'a aikinsu ne, darajarsu ne, muƙaminsu ne, kowane ɓangare.
Na'am.
Shi ma kamar kogi ne. Mutum duk yadda zai yi ya ce wato duk iya ƙoƙarin shi da lokacin da zai bayar wajen magana a kansu, ba zai iya faɗan abin da suke da shi ba waɗannan bayan Allah ɗin.
To sai dai ya iya ya ebi abin da iya zai iya kenan, iya gwargwadon abin da zai iya ya bar shi.
Na'am.
Saboda haka in muka ce misali akan haƙurin Sayyida Zahra za mu ta magana, za mu ta magana, to muna da buƙatar lokaci dubbannin sa'anni domin mu isa ga wannan, kuma ba za ma mu isa ga shi ɗin ba.
Sosai. Na'am.
Saboda haka nake ga duba da yanayin lokaci kama yana da kyau ya zama mu takaita ga shi abin da ya shafi haƙurin Sayyida ɗin salamullahi alaiha.
Haƙurin, insha Allah.
Saboda ai ko ba komai mun ji a ɓangarori mabambanta, kamar yadda muka ji kasuwar haƙuri ɗin, muka ji kuma misalai mabambanta dangane da kowane ɗaya daga cikin su wannan takasimar da muke da shi na haƙuri a rayuwar Sayyida da kuma irin haƙurin da ta yi a kai. To duba da haka ne na fi ba da tarjihi kan cewa mu takaita akan abin da ya shafi shi haƙuri ɗin.
To malama, tambayar daman da muke so za mu yi miki ita ce ta gaba, shine yaya ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance tare da mahaifinta fiyayyen halitta manzon rahama?
To kenan yanayin rayuwarta a gidan mahaifinta.
Na'am. Na'am.
In na fahimci maganar da kyau kenan.
Na'am.
To idan muka duba dai muka ce mi kallo dangane da abin da ya shafi wannan ɓangare ɗin, shi ma ba ma rasa tsokaci a kai ba, wanda yake kamar yadda dai na mana ishara ɗin kenan. Ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kamar da yadda muka sani dama mun san cewa ita 'yar fiyayyen halitta ne, manzon rahama kenan salawatullahi alai, wato shine mahaifinta. Mun san mahaifiyarta kuma ita ce Sayyida Khadija salamullahi alaiha, wanda yake tunda ba shi ba ne dai asalin abin da muke so mu yi magana akai, ba buƙatar ya zama mun tafi wasu ɓangarorin magana a kansu. Sannan mun san ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce matar Imam Ali.
Na'am.
Sannan mahaifiyar Imam Hassan da Imam Hussein ko da Sayyida Zainab salamullahi alaiha. To in muka duba Sayyida Zahra salamullahi alaiha cewa yaya ta rayu da mahaifinta, domin ya zama mana me mu ma mu ga to ya ya kamata lokacin da muke rayuwa da iyayenmu mu kasance.
Na'am.
Ko kuma a'a, idan ya zama yanzu misali ba ma raye da su ɗin, abin nufi kamar a ce irin mun yi aure mun rabu da su, to ya ya kamata kuma mu yi ƙoƙari mu gyara mu'amalanmu da su.
Na'am.
To idan muka yi duba ga kan cewa ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha rayuwarta da iyayenta, za mu ga cewa tun farkon rayuwarta Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance ta buɗe idanta a wannan duniya ɗin ne da iyayenta guda biyu, wato mahaifinta da mahaifiyarta. Sannan ta fara rayuwarta a wannan duniya ɗin ne tare da su, wanda yake a tsawon rayuwarta kuma kamar yadda ya gabata mun ji wa'yansu an mana bayani a baya lokacin da muke magana akan haƙuri, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta gamu da abubuwa mabambanta, wanda yake wani abubuwan da ta gamu da shi ya shafi saboda sanadin mahaifinta ne ita ma ta gamu da wannan abu ɗin.
Ya shafe ta, na'am.
Yawwa. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi musharaka akan abin da ya shafi abubuwa na rashin daɗi wanda iyayenta suka gamu da shi a wannan duniya Yawwa, ta yi tarayya da shi wannan, wanda yake duk ishara ya gabata kan cewa Sayyida tun tana 'yar shekara 2 ta fara gamuwa da musiba Yawwa, a rayuwarta ta wannan duniya ɗin lokacin tana tare da iyayenta guda biyu.
Ta yi tarayya kenan. Kala-kala. Na'am.
Sannan tana 'yar shekara 5 ya zama ta rasa mahaifinta, afuwan, ta rasa mahaifiyarta, wato mahaifiyarta ta rasu, ya zama yanzu rayuwarta
Idan muka duba ma malama, za mu gani tun lokacin ma dai haihuwarta.
Yawwa.
Da karɓar haihuwarta.
Na'am, sosai.
tun a wannan lokacin za mu ga dai an fahimci, an fuskanci abubuwa Mabambanta.
Fuskanci mabambanta. Sosai, haka ne wannan. To Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance tun tana 'yar shekara 5 ya zama ta rasa mahaifiyarta.
Na'am.
Sai ya zama yanzu rayuwarta ta kasance tare da mahaifinta ne kawai. To Sayyida tun daga farkon rayuwarta, kamar yadda muka yi ishara, ta samu kulawa ta ɓangaren iyayenta guda biyu ta kowane ɓangare daidan gwargwadon yadda suka yi ƙoƙari wajen isar mata. Abin da ya shafi tarbiyyarta, ta kasance ta samu tarbiyya ta addinin Musulunci, wanda yake bayan rasuwar mahaifiyarta wanda ya ci gaba da al'amarin tarbiyyarta shine mahaifinta.
To malama, muna godiya. Za mu miƙa ga ita ma Malama Zainab mu ji ƙarin bayani dangane da Tambayar da na muku.
To insha Allah.
Insha Allah. Malama Zainab, sannun ku dai.
Sannun ku malama da ƙoƙari.
To malama, kin ji tambayar da na yi wa Malama Hauwa kan cewa yaya ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance tare da mahaifinta.
To haka ne. Lallai kuwa wannan tambaya tambaya ce mai matuƙar muhimmanci. Idan muka lura ma yanzu farkon rayuwa sai da za mu sako shi ne akan yanzu wannan fagen na matasa ne.
Na'am.
Na matasa yanzu masu tasowa kafin su bar gidan iyayensu su tafi gidan mazajensu. Eh.
Na'am.
To farko dai za mu so mu ji idan aka ce iyali, me ake nufi da iyali?
Na'am.
Idan muka lura iyali su ne wasu kamar a ce bango ne na ‘ya'ya wanda zai zama da ƙarfinsu ne, da taimakonsu ne, da ya za a ce?
Na'am. Na'am. Wasu dai majingina ne na rayuwa.
Yawwa, yawwa, Majingina ce mai ƙarfi ta rayuwar ɗan adam, wato su iyali ko in ce su iyaye.
Na'am. Na'am.
To kuma wannan iyalin sai a duba a gani wannan iyalin daga ina yake farawa. Idan muka lura cikin gida an ce kamar ita uwa bishiya ce.
Na'am.
Sannan kuma mahaifi shine reshe.
Na'am.
Su kuma ƴaƴaye su ne wannan ganyayyakin na cikin gida.
Na'am.
To idan wannan bishiyar ta riga ta kafu, aka riga aka zuba mata takin da ya kamata mafi dacewa, zai samu wannan reshen zai tsaya da yawa da ƙafafun shi.
Na'am. Ƙafafunsa, na'am.
Sannan kuma waɗannan ganyayyakin za su samu damai walawa, Yawwa, za su samu yaɗo mai kyau, yaɗansu zai yi kyau, za a isa ga abin da ake buƙata, za ya zama an sami irin iyalin da ake so, irin family ɗin da ake so, yawa, irin 'ya'yan itacen da ya kamata a samu wanda ba su da naƙasu, ba a tsaya ba aka bar su ba kara zube har tsutsotsi suka zo suka ci su suka samu suka lalace.
Yin yaɗuwa. Na'am. Na'am.
To sai mu duba mu gani wannan maganar iyali da ake, iyali ne na manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Sayyida Zahara da mahaifiyarta Sayyida Khadija salamullahi alaiha. To idan muka lura ita Sayyida Zahara salamullahi alaiha ta tashi ne a wajen iyayenta tunda aka haife ta, ta tashi ne a ƙarƙashin su iyaye mafi daraja, mafi kima a duniya da lahira baki ɗaya, wanda ya zama cewa sun tashi cikin so da ƙaunar juna, kulawa, tausayawa, tausasawa, girmama juna.
Na'am. Na'am.
Duk baki ɗaya a cikin, yawwa, a cikin wannan iyalin, a cikin wannan family ɗin.
Mutuntawa. Na'am.
Duba da cewa akwai so da ƙauna mai ƙarfi tsakanin Sayyida Zahara salamullahi alaiha da iyayenta, musamman da mahaifinta, tunda idan muka lura cewa da mahaifiyarta ba su tsawar ba ta rayuwa sosai ba.
Na'am.
Duka duka tana shekara 5 mahaifiyarta ta bar duniya.
Na'am.
To wannan soyayyar da shaƙuwar da ƙauna da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna ma Sayyida Zahara salamullahi alaiha bai sanya Sayyida Zahara a ce ta shagwabe ba, saboda akwai kalma da Malam Bahaushe yake mana bayani da ita.
Na'am.
Cewa ita yanzu duk yaron da ka nuna maso da ƙauna zai zama ya zama shagwaɓe.
Ya shagwaɓa.
Yawwa, za ya zama kamar an saki yaron. A'a, wannan so da ƙaunai da kulawa duka taraf biyu ne, na ta kowane ɓangare ne. Bai sanya wannan ya sa Sayyida Zahara salamullahi alaiha ba ta bi wata hanya ko kuma a ce ta samu naƙasu ba a cikin rayuwarta.
Na'am, wannan soyayya kenan da mahaifinta yake mata.
Yawwa, wannan soyayya da mahaifinta ya nuna mata.
To malama, bisa ba mu da lokaci, a taƙaice a ƙarƙare mana shi a minti 1.
To abin da kamar wuya, in ji Malam Bahaushe ya ce gurguwa da aure nesa.
A taƙaice dai, kin san kullum lokaci yana mana halinsa.
ba shi da tabbas.
Na'am.
Yana ta ɗaga mana hannu. To yanzu abin da nake so in ce, duk wani family da ake so ya ginu, a gini ta hanyar da ake so har ya zama abun nuni.
Na'am.
Ya kamata a ce ya koma ya yi duba ga family ɗin Yawwa, Sayyida Zahra yaya ta yi rayuwa da mahaifanta, musamman a zamanin da ya kasancewa cewa yanzu wannan zamani ne na matasa wanda in kika lura yana da wahalar sha'ani.
Na'am.
Wannan matakin yana da wahala, sai musamman iyaye sai sun kai zuciya nesa. To sai mu duba mu gani me ya kamata a yi. Insha Allah a cikin shirinmu na gaba za mu karkara wannan bayani dalla dalla yadda ya kamata. Da fatan masu kallon mu za su kasance tare da mu Allah da tunda malama dai ta ɗaga mana hannu.
To muna godiya. Gaskiya. Ai kullum lokaci ne malama ke mana ishara.
To, insha Allah.
To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, da fatan kuma ba za ku gajiya ba, zuwa wata jalasar ma za mu kasance tare da ku insha Allah. To malama Hauwa, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi kuma ya maida ku gidajen ku lafiya.
Insha
Masu kallon mu, duka duka shirin namu a nan ya kawo ƙarshen sa. A madadin ni da na gabatar muku da shirin nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.